الله، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول مولانا سلطان العشاق شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله الكولكي. Mun zaɓi karo na biyu za mu fassara wani harafi daga cikin diwani na Maulana Shekul Islam. Da farko, wannan harafi yabo ne ga Sayyidina Rasulullah. Amma ina jan hankalin ɗan uwa da duk wanda yake so ya san wane ne Maulana Shehu Ibrahim, akan wani tsari Shehu Ibrahim ya tsara da'awarsa wajen karewa manzon Allah. Kai da ma mai tambaya akan mecece fairar Shehu Ibrahim, insha Allah a cikin wannan harafi Maulana Shekul Islam zai ba wa kowa amsa, har ma da ƙarin guzuri na mecece ɗariƙar Tijjaniya. Kai, me yasa ma ake riko da waliyai? Kuma duka wannan fa a cikin yabon manzon Allah. Bisa al'adarsa yakan zaɓi lokacinsa mai tsada, lokacin da kowa ya yi bacci. Maso yana tuna masoyansa ne a halin kaɗaita. Ba ku ganin samari sun fi ƙoƙarin tunawa da 'yan matansu wani watakila lokacin bacci? Ko kuwa mai son cin wata kasuwa ko cin wata riba a wata kasuwa ya fi yin dogon lissafi a lokacin da ya zo kwanciya don gobe ya san akan abin da zai tashi. To kamar yadda kake ba da lokacinka domin tuna duniyarka ko tuna lailarka ko salmanka, haka nan Maulana Shekul Islam da zarar dare ya yi, gari ya yi shiru, to kuma sai idaniya ta fara kwararar da hawaye, ta fara shauƙi da begen saduwa da masoyi, har ma hadarar ta fara nuna musu wani haske da za su ga wani abu da zai ɗauke musu dukkan shakku. Shi yasa ya ce uritu bi khairil kalki khaira mara'i. Uritu, an nuna bi khairil kalki, da alfarmar masoyin nan mafi alkhairin halitta, da alfarmarsa an nuna min kaira mara'i, mafi alkhairin duk abin da ya kamata a gani. Me ka gani ne? Ni dai an nuna min mafi alkhairin duk abin da ya kamata a gani, an nuna min na gani. Menene shi ba zan faɗa ba, amma dai da na gani abin da aka yaye min na gani, ya ce na fashaka sai ya yaye dukkan wani shakku a zuciyata. Wal aswa, sai ya yaye min dukkan wani mummunan abu a cikin zuciyata. Wa kulla mira'i, duk wani jayayya ta da ta babata, ana haska mun wannan haske ina gani, sai zamo a cikin lamarin manzon Allah nan ni ba ni da jayayya, ba ni da tababa, ba ni da wani shakku. To wannan abin da aka riskar da ni hayya da shauƙin sai ya motsa begena, wal mahabbata, kuma sai ya motsa mun soyayya ta, wadda na da kuma kunci na, wa arraƙani, ya kuma tayar da ni cikin dare na, ya hana ni bacci. Isna wa alu kibai, lokacin da ƴan unguwar mu kowa ya yi bacci, kowa ya ja mayafi ya yi bacci, amma shi kuma abin da ya gani ya motsa masa soyayyarsa. Shekul Islam yana da wata ɗabi'a, shi duk abin da ya gani mai kyau kawai annabi yake tuna masa, duk wani abu mai daɗi annabi yake tuna masa. Hawal Mustafa al-Muqtar ka naɗa mudmari wa kulli wa tusifawa sirri wa maqizada aw dawul badri wato zikiri. Ni daga wata to shi nake tunawa. Wa azkuru fi kulli mar'an wa manzal, duk abin da na gani ko na lura da shi, in dai mai kyau ne kawai annabi yake tuna mu. Kai ya ce wa azkuru inda al'azami, in an rera waƙa mai daɗi sai ce da mata annabi ce. Wa iza ala muzaqu, In alewa kaban in ta yi zaƙi, san ce wannan zaƙi da san annabi ne. Shi a cikin komi yana tuna manzon Allah ne. To ya ce in na shiga wannan halin, ba abin da ke ɗebe min kewa, dan ba abokin hira. Kawai yu'annisuni irsi, takarda ta ce ke ɗebe min kewa. Wani ƙasi sai ta wadata, wa laƙlaƙi, sai kuma harshe na da yake rere wannan manzon Allah. Jiharan a bayyane, wa qalbi, ai ita ko zuciya ta unsugo bi shifa'i, ita ɗaya da yake wata ta samu waraka daga cikin raɗaɗin da yake cikin zuciyar nan. Wai wani raɗaɗi ne? Kawai ƙauna ce ta Muhammadu Mukhtarul Ilahi, ta annabi Muhammad zaɓaɓɓen Allah, na biyu kuma annabin Allah. Alayya ta ayatu bi sana'i, shine wanda ayoyin Allah suka zo da yabansa. In ka karanta Qur'ani daga farko har ƙarshe, sai ka ga duk inda yabo yake, to ana ishara ne zuwa ga manzon Allah. To tunda ku har Allah yana yabansa, ya ku mutanen duniya, ya ku ma'abota son raya sunnar manzon Allah, ya ku masoya manzon Allah, Shehu Ibrahim ya ce a faɗa muku gaba ɗaya, falam akfu ghairal Mustafa. Ya ce ni Alhaji Ibrahima ba zan koyi kowa ban ba manzon Allah ba. Duk zancen wani wanda zaka kawo Shehu Ibrahim, shi kawai ka ce masa wannan abin na annabi. Wanda yake so sai Shehu Ibrahim ake karanta littafin Rabbul Malami an markaba da warafa. Rigingimu ne akan malikanci da tasfa. Shehu Ibrahim ya ce masa shi ba da wata mazhaba in ba san manzon Allah ba. Yana malikiya, amma sai an go hadisai can ɗaya, biyu, uku sun ce a ɗaga hannu a kama ƙirji. Sai malikiya ta ce a'a, ai ɗan Kasimu ya ruwaito cewa ai Imamu Malik ba haka yake ba. Ya ce ni ba ina maganar ɗan Kasimu ba ne, ina maganar Abul Qasim ne. Abul Qasim ya ce, ko kuna ce min ɗan Kasimu ya ce? Sai ce to ba in ɗauke muku shakku, ni ba zan bi kowa ba in ba manzon Allah ba. Lastu taliyan, ba zan taɓa rera wani abu ba ina tilawarsa a harshe na ba, siwa zikiri in ba ambatan Allah ba. Shi Ibrahim da ake wa magana a ce saki kowa ka kama annabi ko saki ko wani Shehu Ibrahim ake shi da yake baka labari, yake cewa kafin ka ce a saki kowa a kama manzon Allah, Shehu Ibrahim ya riga ya gama faɗa a karon kallah. Ina yawan faɗa wa masu yin magana, idan ana maganar bin Shehu Ibrahim sai a ce ai kawai ku sake shi ku kama annabi. Duk abin da zaka faɗa wa manzon Allah, kafin ka faɗa, Shehu Ibrahim ya faɗa wa annabi ninkin ba ninkin ɗin wannan. To me kake so ka ba mu labari? Wanda muka ce muna tare da shi ɗin ya faɗa mana abin da kai kake so ka faɗa mana, to menene abin amfanin faɗa? Ubangida na faɗa mu abin da kake so ka faɗa mu, to kai in ka maimaita mun, to me amfanin faɗar taka? Me kake so ka isar min? Kafin ka zo ka faɗa mun, wanda kace na rabu da shi din ya faɗa min, kuma da ba ban je gunsa ba, sai dai yana faɗa min haka. Kun fahimce ni? Dan me muka zo wajen Shehu Ibrahim? Saboda yana nuna mana manzon Allah. Da za mu ji daidai da rana ɗaya ya ce ku rabu da annabi ku kama ni, za mu bi shi? Kufful malama mala'i, kai ne zargina da na zargin Annabi Ibrahim, kai ne sarku masu zargina, ku daina zargina, dan ni a wajena halin dinu ghayru zikri was sunnati allati wani ne addinin ne in ba zikiri ba? In ba zikiri ba, to ayi riko da sunnar Manzon Allah. Anan wani karatu shi wani karatu ne. Qur'ani ne ce laqad kana lakum fi rasulillahi, ba shi ce abu sunna ba, sai ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Karshe sai aka ce ni wa zakara Allah. Wato ba zai taɓa yiwa mutum ya zama Ahlus sunna baya zikiri ba. Da sarar mutum kaji ya ce ni Ahlus sunna ne ko ba zakiri ba, kawai yana yaudarar kansa. Zikirin ko ba ɗan kaɗan ba. A wai dan za ka yi 100, 200 a ƙaramin kallon ba sunan ka Ahlus sunna ba. Dan shi wanda ka ce kana kwaikwayo kana yazkurullah ala kulli hayani, shi manzo Allah kawai shi zikirin yake. To kai kai ƙwaya 100 ka kwanta. Sai shi Ibrahim ce to ai sunnar ba wani abu ba ne, kai zikiri ka ba annabi. Sai mutum yayi zikiri bai ba annabi ba. Ya fahimci saƙon Shehu? Ashe wajibi ne sai zakiri ya zama tomi, sai ya zo zama mabiyin manzon Allah, sai a kira shi da suna ne zakiru. Amma kana zakiru Sai an ce lokacin sallah ya ce ku ci an ba mu kammala zikirin mu ba. Akara muka Allah, ko akan al'arshi kake sako masallaci kai sallah, in an gama sallah ka koma kan al'arshi ka ci gaba da zikirin naka. Sallah za a yi yanzu, sallah za a yi. Akwai wanda ya kai ma'aiki ganawa da Allah? Da ya je ya dawo ana cewa ya ga Allah, haka Allah ya ce a watu maruna hu ala. Yanzu ma ganin Allah yake, sai ne kuma a ciki. Shi kullum yana tare da Allah. Da ya hijira ya bar Makka zai koma Madina, haka Allah ya ce duk wanda ya hijira zuwa gawa, zuwa ga Allah da manzansa, shi ma Allah yana nan a Madina tunda manzon Allah yana Madina. Amma tare da haka in lokacin sallah ya saka yana cewa rawahina ya Bilal, Bilal ta yi ka busa mana rai, ai mun mutu gaba ɗaya, sai ka kiran sallah tukuna za ka busa mana sabon rai. Hutar da mu, mu shiga mai sanyin idaniyar mu ita ce sallah. Shi Ibrahim ya ce alal Mustafa sahat. Kun ga wani karatun babu. Sai ce wai menene addini in ba zikiri da sunna ba? Amma ba sunnar ba kowace karabutu ba ce, wanda ta inganta daga annabi, wacce ta inganta daga wa? Daga annabi. Ba maganar sunna ga wanda zai je ɗebo maka hayaniya. Ni yanzu da zarar na sha wannan tambayar, yanzu idan ka je unguwa ka ce kana neman ahlus sunna guda ɗaya, idan kana neman sa ina za ka je? Wataƙila mutum ya tafi masallaci. Ya tsammanin sa na ahlus sunna yake. Akar maka la wannan dattijan anguwarku da ka wuce wanda ake ce masa ana cewa mai haƙuri ne, mai kyauta ne, mai yafiya ne, shi ne da yake kan sunnar manzon Allah. Dan me? Saboda ma'aikin Allah fa ma rahmatan min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washaka. Amma ka je masallaci ka kankame, ka ci kuɗin mutane, ka yi kaza, ka yi kaza, marasa daɗin abubuwa, kuma ka dawo ka amma aka yi kawo. Alasa kilabin bai na ba wa ghairi. Yanzu a ce wai za a jingina wai ana rigima ne. Shi mamaki ma Shehu Ibrahim yake. Wasu na cewa wai a saki koma a kama annabi. Ta wai da ma akwai saɓani akan wannan maganar? Shin jingina saɓani a ce wai ga annabi ga wani annabi? Ya ce yanzu dan Allah dama mai hankali ma yana buƙatar sai an mara wannan karatun, a ce mar ga annabi ga wani annabi sai an ma karatu. Ya rahu labibun, mai hankali ya ga wannan. Ai in ka ga wannan in ba haka ba sai dai ainu amma sai idaniya da ta zama to makahuwa. Amma duk ido mai gani ba ta buƙatar a mata bayani akan cewa babu wani saman manzon Allah. A yana su ya ku mutane, kallal hazala, ku bar wasan banza, ku bar wasanni, wa kufu Muhammadan, kowa ya dawo ya kwaikwayi sayyidina Rasulullah. Sai Ibrahim yana mana magana akan menene? Akan tsarin rayuwarsa. A bar duk wasan banza, a bar wargi, a dawo ne abu manzon Allah. Wa illa in fa ba za ku bi annabi ba, ta rauni dahara jadda bara'i, babu ni babu ku har abada. In zuwa duk wanda bai ba annabi ba, da ni da shi har abada babu ni babu shi. Dan Allah ɗan uwa, kun gane wannan magana ko sosai da nake jin ta? Wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Me yasa shi Ibrahim ya ce ad-dahra? Matukar zamani. Saboda me? Saboda matuƙar zamani za a yi ta samun gurɓatattun mutane ɓata gari da za su yi da'awar cewa su nasa ne, sai su ce su almajiransa ne, sai su rabu da annabi su bar karantarwar manzan Allah. Sai ce ni kuma har alkiyama ta tashi babu ni babu su. Karatun zai zo a gaba, a akwai magana. Shehu zai bai da komai yau a hankali, yana so nuna maka cewa shi ba bai san komai ba, bai san wata hayaniya ba, manzan Allah kawai sani. Annabi kawai, bayan manzan Allah shi bai san komai ba. Muhammadu khairul alamin. Ita akan annabi Muhammadu nake magana, mafi alkhairin talikai. Muhammadu rasulun, annabi Muhammadu shine manzo, aminu shine amintacce, su sana ma'abocin haske da ɗaukaka, ma'abocin haske da ɗaukaka, fasihu wanda ya fi kowa iya zance, baligun mai isar da saƙon Allah, laisa yantiqu an hawa, shi ko harafi ya faɗa to ba san zuciyarsa ba.
Bai taɓa furtawa ba sai Allah ta'ala ya lankwasa harshen ya ce ga abin da nake so harshen ya faɗa. Bana wahayi wa tanzil, shi in ka ji yayi magana to wahayi ne. Allah ne ya saukar wahayi sama'i, kuma wahayi irin wanda aka saukar daga sama. Yan uwa, zan ba ku shawara. Wannan cewa abu annabin ba zai tsaye ba, dole sai an samu jagoran da ya bi annabi. Ko? Ba zai ka ba annabi ba sai ka samu wanda ya ba annabi. Kawai shi kenan ce na buɗe Bukari, annabi na sallah da dare, ni ma na fara sallah da dare, ta yaya ya yake yin sallah? Sai na samu jagoran da ya san annabi, yake bin annabi, ni ma sai in bi annabi a tare da shi. Shirmin da matasa suke a yanzu. An ce kowa ya ɗau littafi. Aka yi kalla tun daga zamanin sahabbai. Sahabbai waye shehin su? Ba annabi ba? Ba wani tabi'in da ba shi da shehi a cikin sahabbai. Babu shi. Tabi'in da bai da shehi a cikin sahabbai babu shi. Kowane tabi'i yana da shehinsa. Ku duba ga Imam Malik, a zamaninsa ba malami sama da shi. Amma cewa ke idan zuciyar mu ta ƙaiƙashe muna so imanin mu ya ƙaru, sai mu tafi wajen Muhammadu dan Munkadir. Idan muka ga fuskar dan Munkadir sai imanin mu ya ƙaru. Dan Munkadir ya fara karantar da Imam Malik, amma sai da Imam Malik ya zama malamin sa ya fi shi ilimi. To amma kuma idan imani zai ƙaru, yanzu ba maganar karatu ake ba, so ake ka je ka samu wane ne ya narke a cikin tsarin. Imam Shafi a sati 2 ya haddace Muwaɗɗa ta Imam Malik, amma sai da ya shekara 15 a gabansa yana kwaikwayon ya ake bin annabi. Cewa yake kai ni ba in kiyama ce ta tashi, in Allah ya ce menene hujjar ka, cewa zan yi maluku ne. Yana maluku hujja ce amama Allah azza wa jalla. Ba wani magabacin da bai da shehi, dukan kowa yana da shehinsa wanda ya kankame ya riƙe shi kuma yake tafiya akan tsarinsa. Shi yasa sai Shekul Islam ya ce alaikum bi hablillahi. To ni ko ina ba ku horo da ku yi riko da igiyan nan ta Allah, lil abdi, ga wannan bawan Allah ya zo da ita. Kaga ashe ya kira shi da suna abdu, shi bawan Allah ne ba Allah ba. Wafikan ayi mata kyakkyawar riko tabbatacce. Faladu yinalu zikra, kaga duk wani tsari da za a ce na masu gaba da yin zikiri ne, na haju shaƙaƙi, ai wannan tsari ne na taɓaɓɓun mutane. Duk inda ka ga an ce yanzu a ce har za a yi wani zikiri dubu kaza, wannan abu da muke yi shi yasa ɗan uwa mu daina surutu, mu ci gaba da aiki kawai. Za ka ce yanzu misali kai ka damu kana yin salati 10,000, 5,000, ka damu so kake sai ka ƙara. Wani idan ka ce masa a yi salati 1,000, cewa bai Allah da gaske ana iya yin salati 1,000? Wani ya taɓa zuwa wajen ya ce addu'a zan ba shi, yana da wata buƙata. Na ce masa akwai abin da idan ka yi Allah zai biya wannan buƙatar. Menene shi? Na ce gobe Alhamis da daddare ka ɗau tarbi ka yi wa annabi salati 1,000. Ya ce haba malam, salati 1,000? Daman za a iya yi wa annabi salati 1,000? Sai ce ana iya yi mana, ce amma ba Ibrahimiyya ba. Kullum tambayar shi ne zai ce ka ce mu ba hanyar bawan Allah, to akwai bawan Allah da ya bi annabi? Ku saki shehu ku kama Allah shehu, ku bar ɗariƙar jikoki ku kama ta kakan shehu. Sai ta ai ba ku gane ba ne, wa in kunta halatal wurdu na Haji Muhammadin, in ka ce mun wannan wurdin wai hanyar annabi ne, a ƙulu na sai ce ma ƙwarai da gaske. Matasa abin da ku gane ba. Misali zai ga halifa tare da mu nan, jama'ar halifa ce. Shi kenan sai wani ya zo sai ya yi karatu, sai ce jama'a ku zo in koya muku karatu, ku saki halifa ku kama Allahn halifa. To ana ku samu Allahn halifa ba wurin sai ka zo ku koma ba. Da ki da zarar wani ya ce ma sakiwa ne ka zo zan baka sabon tsari, abin nufi ka saushi ka zo ka ne ka kama shi ne maganar. Mu problem ɗinmu muna ganewa manduki ne, ba ma ganewa mafahumi. Ai in ya ce saki shehu, to abin nufi ka zo ka kama ni. Ah, to da ka zo kun shehun, shehun yana da wani wurin, wurin shehu da ake cewa a wajen shehu Allah da annabi ake kira. Shi ne yake cewa aqulu na'am, ni ko zan ce ma eh, ai wuridin nan ana yi ne don wankin zuciya. Famal wurdu illa zikrullahi wa ba komai ne wuridin ba, zikirin Allah ne. Tusalli alal muktari, sai salati ga annabi kai wara'i, mafi alkhairin talikai. Fama fi zikri shi duk ɗariƙa in duwa in ji Ibrahim, babu wani wurdi sunansa ya shi ya shi. An zikiru gairi a cikin ɗariƙa babu ambatan wani shehu daga Allah.
Suka zo suka ce muku sabon wuri ya fito. Wanda an daina kiran Allah shehu, an daina kiran manzon Allah, an koma kiran shehu kawai. Ba za ku ce musu shehu ya ce a cikin ɗariƙan nan babu ambaton wani shehu, babu ambaton wani shehu a wanda ake kira daga Allah sai manzon Allah. Fa wurdi da'il abdi, wurdin da na zo da shi na istighfar da salatin annabi da hailala ga cutar da take cikin zuciyar mutane, ainihin jawa'i shi ne hakikanin magani. Ruwai da dan ba a sanda kun ji la tunkiru an jahalatin, kar ku yi inkarin tafiyar mu da jahilci, wa bakayin da zalunci, wa udwanin da ƙetare iyaka, wa ainu tafa'i da tsantsar tafa'i irin naku. Dan ne faqad ballaga alhadi, kar ku ce muna gushe wace a'a, ai manzon Allah ya isar da sako kan tun daɗewa. Idan ka ce yanzu in kama annabi, ba na zan samu annabi ba zan kama shi ba, zuwa zan yin kama littafin ba, to littafin ba sai malami ya ɗora min ba. Sai ce faqad ballaga alhadi, ai annabi ya isar, wa adda amanatan, ya isar da amanar da aka bashi. Haza hazwa burhanuna, daura da shi tafarkin su kuwa shiryayyu sun bi shi guduta in su ne taurari masu haska cikin duhu. Wal a'lamu qadatun li kafi nabiyina, shugunnai jagorori ne wajen kwaikwayon manzon Allah. Mutaka fullazi ya kafo, kabu wanda ya bi annabi duna bara'i babu jayayya, kabu wanda ya bi shehun da ya zo yake da awon shegunta ya saba wa manzon Allah, za a bi shi? Kullum na faɗa wa ƴan uwa irin wannan karatu. Duk karatun da wani mutum zai zo ya maka, ya ce maka ai mun karanta a Ruhul Adabi an ce ko kuskure na zo da shi, ai in ma ka zo da kuskure to kai ba shehu ba ne ba. Shegi ba yi da wani abu da yake isar wa muridai sai saƙon manzon Allah. Zan faɗa wata magana, ijma'i ne in ji Maulan Mushehu Tijjani na dukkan shekunai gaba ɗaya. Duk wanda ya bi wani waliyi ya je yake biyayya a gare shi akan saɓan Allah, kuma yana jin saɓan Allah nan na waliyin nan daidai ne, in ya san abin da yake to shi ya kafirta. Kafirci ne ka yadda saɓan Allah da wani ya zo da shi wani daidai ne. Dole ne shari'a a wannan gaba. Baiti na nan a cikin Ruhul Adab, wala tukhalif walau bana fasadu ra'ayi. Kar ka saba wa shehin ka ko da ra'ayinsa ka ga barna ne. Me ake nufi da fasadun ra'ayi? Da farko an sai ka gane wa me ake nufi da ar-ra'ayi a cikin addini. Menene ra'ayi? Ra'ayi a cikin zanniyat ba a cikin qat'iyyat. Ra'ayi shine shehinka, zan ba da misali ne. Shehinka ya ce alƙunutu bayyanawa za a yi, shi aka yi fahimta a hadisan annabi. Kai kuma ka yi karatu ka ce ɓoyewa za a yi, kai haka ka fahimta daga manzon Allah. Sai ki to wala tukalim, kar ka saba wa shehin naka saboda yayi nasa ijtihadi. Ijtihadi yana shiga cikin ra'ayi, yana shiga cikin ijtihadi. Mu'adh ibn Jabal zai tafi Yaman. Bi mata hukum da me zaka yi hukunci? Ce da kitabillahi. Idan ka rasa yake da sunnar manzon Allah. Sai ma ki ce to in ka rasa hukunci a Qur'ani da sunna, to da me zaka yi hukunci? Yace ajtahidu bi ra'ayi, zan yi ijtihadi da ne da ra'ayi na. Da haka ra'ayi yana shiga cikin zanniyat ne, ba wai
Kawai ana nufin cewa shehi ne zai ce na ɗauke ma sallah, na ɗauke ma azumi, ko na ɗauke maka wani nau'i na ibada. Wannan ba zai taɓa zama karɓaɓɓe ba. Sawa'un jalilun aw haqirun fama lana siwa qafu idaran sabah masali. Yana cewa daidai ne mutumin nan ya zama babban mutum ko kuwa ya zama ba babban mutum ba, ba mu da wani abu in ba binsa ba safiya da marece. A ya rabbi Jibril amin, ina roƙon Allah Ubangiji na mala'ika Jibrilu amintacce, fasabbitan Allah ka tabbatar da ala sunnatul hadi quluba ula'i, ka tabbatar da zuciyar masoyana akan sunnar manzon Allah. Wala yaftalina Allahu bi zayyi wal haya. Wannan addu'ar Maulana Shehu Ibrahim ya roƙa domin Allah ya amsa masa cewa duk almajirinsa a same shi akan sunna tawa ta manzon Allah. Ashe duk mutumin da aka ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to lalle baya tare da Maulana Shehu Ibrahim, kuma bai shiga cikin da'irar addu'ar Maulana Shehu Islam ba.
Wala yabtalina Allahu bin zayyi wal hawa, kar Allah ya jarrabe mu da karkacewa da son zuciya. Na ishu alal baida, Ina fatan da ni da almajirai na mu rayu akan farar hanyar nan da manzon Allah ya bar sahabbansa yawmi liqa'i har zuwa tashin alƙiyama. Wala yakun tashru din hazza muhibbina. Allah, ina roƙon kar bawan addini ya zamanto shine rabon masoyanmu. Bawan addini, addini yana da ƙwaya ƙwaya ƙwaya, balin lubbu lubbun lubbi, lubbin guda uku ne, ƙwayar ƙwayar ƙwaya. Saboda addini yana da hawa guda uku: la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana. Lubbin farko maqamul islam ne, lubbi na biyu maqamul iman ne, lubbi na uku maqamul insan ne. To ina so a adanta min almajirai na da makamai guda uku. In an zo fagen islam shari'a a gansu daidai, in an zo fagen iman ɗariƙa a gansu daidai, idan an zo fagen ihsan hakika a same su daidai, wanda hakikar su ba za ta kai su zuwa ga saba wa shari'a ta addinin musulunci ba. Wannan su ne hakikanin ɗan hakika da ake nufi, hakikar da za ta hana mutum saɓon Allah, hakikar da za ta hana mutum saɓon Allah. Ko ɗan hakika kuma kullum tunaninsa a mata yake. Kai da ka samu hasken hakika ne kai ya tuna mace. Shehu Ibrahim yana cewa almajirai na da suka kai irin wannan matsayin a cikin Risalatul Muttaqin, ya ce waɗansu su suna gaban mu saboda ambatan Allah har sun manta da iyalansu. Sai na ce wani kwana biyu baka je gidanka wajen matarka ba.
Ka zama nan sai zikiri kake. Daidai wannan lokacin ya ce sai mu ce masa tashi ka tafi. Wani sai an ce masa tashi ka tafi, wani kuma idan an ce masa tashi ka tafi ma ba zai tashi ya tafi ba. Matarsa ma sai an ɗauke shi da ƙarfi an kashe wajen matar tasa da ƙarfi fa, saboda ba shi da lokacin mace. Irin waɗannan mutanen ne irin su Abdullahi bin Amr
bin al-Asi, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashi. Saratai kuwa nan wakil tulufin bila da irin tiyakan walgaran bala'i. Ai baƙon gyangyaɗin nan, baccin nan ya yi tafiyar dare dan raunanawa, ni ko cikin san manzon Allah kamar ma in tashi dan shauke. Ni ba ku sani san manzon Allah shine abin da aka jarrabe ni da shi. Wa kullum walaila, kowa yana da abin da yake so, wa barhamu mubtala, amma shi ba barhama da abin da aka jarrabe shi bi Ahmad khairun nas. An jarrabe shi ne da Ahmad mafi alkhairin mutane, aini baha'i, wanda shine hakikanin kwarjini. Wannan hasada dan hasada jaru alayhi, suka yi zalunci a gare ni. Wa innani mubarrizu aqrani, ni ku tun daɗewa na riga na tsere wa duk wani tsara na a wani sibai tun ina kan ƙuruciyata. Saboda wani kala biyu ne, akwai wanda wilaya ta fitiriya ta wani tun da aka haife shi bawan Allah ne. Hadisin Turmuzi ko yaron da babarsa ta goye shi, wani aka ana haifarsa ma shi waliyu ne kuma kashifi ne. Babarsa na goye da shi, wani ya zo ya wuce yana takama, ta ce Allah ka mai da ɗana irin wannan na goye an haife shi yau. Sai ya leƙo sai ya ce umma, ina roƙon Allah kar ya maida ni irin wannan. Ta tara jama'a ta ce abin mamaki, yaron da aka haifa yau yayi magana. Ana jamawa sai ga wata mata ana jibanta ana cewa mutuniyar banza ce. Ta ce Allah kar ka mai da ɗana wulaƙantacce kamar matan nan. Sai ce Allah ka mai da ni irin wannan matar. Ta ce jama'a kuna ji abin yaro yana magana, yana abin mamaki yaro yana magana. Shi ne a nan sai yaro ya buɗe baki sai ya ce musu wancan da kuke girmamawa yana takama ana ce mar malami, a wajen Allah Allah ya yi wadai da shi tun daɗewa. Wannan da kuke jifa kuna zaginta kuna cewa mazinaciya ce, to ita ce yardaddiya a wajen Allah. Ya gane mai takama Allah ya jifa da shi, ya gane wacce ake jifa Allah ya yarda da ita. Yau aka haife shi amma kuma waliyi ne har kashifi ne, yana iya ganewa makamin halitta a wajen Allah. A wata al'umma aka same shi? A Bani Isra'ila. Kuma shi ne akwai abin mamaki da an samu irin wannan cikin al'ummar Sayyidina Rasulullahi. Wa qad tamma fathi. Wannan yasa dukkan wani buɗi da ake wali ni nawa ya samu inda ma tun ina zanin goyo Allah ta'ala ya bani abin da zai bani. Wa qad ana jami'u rijalil ghaibi. Dan Allah wai me yasa ake ta musu akan wannan musulmi? Sai ana cewa ai ya ce du rijal, to kai kana cikin rijalu ba aka ce na gaibu. Rijal mazaje aka ce ɓoyayyu, to kai tunda cikin bayyanannu kuke ba da kai ake ba. In kun gamu da ɓoyayyun suka ce kace musu Shehu Ibrahim ya ce shine jagoran ku, in sun musa ran alkiyama sai a yi musu.
Ai akwai rigimar da ba sai an yi ta a duniya ba, a jira mun a je lahira. Ka gamu da rijalul gaibi su faɗa maka wai Annabi Ibrahim. Ta taɓa bai. Akwai lokacin da wali, wato ba na so na shiga da faɗi a cikin ramzi da isharat na sufayi. Idan ce ta taƙa da'i ba yana nufin yanzu duk hukunci a yanzu misali idan mai mutum ya yi laifi ina za a kai shi? Kotu. Waye zai mara hukunci? Alƙali. Shi kenan sai ce alƙadi, wannan yana nufin shirka kenan? A'a, ina nufin yana nufin ni ne jagora mai faɗa a ji a cikin al'amarin waliyan Allah. Wannan karatu ne mai faɗin gaske, amma kuma mai sauƙi ne a wajen wanda ya san abin da ake nufi da wilaya. Wilaya, wanda ya san abin da ake nufi da wilaya ya san wannan karatu ne mai sauƙi, saboda ga karatun wilaya nan a cikin Alƙur'ani. Musa ya tafi wajen Kadiru. Musa ya tafi wajen Kadiru. Ɗaya, don mu fahimci rijalul gaibi. Da Musa ya je wajen Kadiru me ya faru? Ai gashi Annabi Musa ya zo. Annabi Musa cewa ya shi ya fi kowa. Sai Allah ya ce ba kai ba ne. Sai ka je wajen wani bawan Allah a Majma'ul Bahrain. Ka je zai faɗa maka nan. Nan bawan Allah mafi rinjayen malamai sun tafi akan cewa wali ne. Shi ne kadar. Wa wajada abdan min ibadina atina wa rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma.
Da nake so ko mu ɗauka ya zo gaban
bawan Allah da ya zauna gabansa ya roƙe shi ya zama ɗan ɗariƙarsa, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta? Ai ka'ida ne sai ka nemi sharaɗi shehu ya yadda sai za ka shiga ɗariƙarsa ko? Ba ka da Musa da Musa sai ce a ɗariƙa ta da wahala, ba za ka iya haƙuri da ita ba. Ta yaya za ka iya haƙuri da abin da baka kewaye sani da shi ba? Wa ake faɗa wannan? Waye ya tura Annabi Musa? Shi wannan bawan Allah me zai koya wa Annabi Musa? Ba zai faɗa masa Allah ba ne? To Annabi Musa ya koma wajen Allah mana. Ya ce Allah ka mun bayani mana, tunda kan kai ba ake so a sani. In mun bayani kanka shi kenan nan ya riga ya ƙare. Kun fahimci abin da ake nufi da rijalul gaibi a nan kuwa? Sai ta to sharaɗin ɗariƙa ta ɗaya ne, in ka bi ni ba tambaya. Shi ne kawai ɗariƙa. Idan ta ba ta ni fala tas'alni an shay'in. Duk abin da na yi son raina ko ba tambaya. Can ga Annabi Musa an mar karatu a can ba an ɗoro masa cewa fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, nan kuma an ce ba tambaya. Kawai in ka gani ka ja baki kai shiru. Wannan magana. Yace na yadda. To wai karatun da aka yi gaba ɗaya don Allah, cewa aka za a sanar da shi Allah. Tun da ka je ka ga an fara qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. A ina za a san Allah? Jirgi aka je aka fasa. Aka fasa jirgi. Ka fasa jirgin ka kayan mutane. Wannan za ka dinga su ba na ce ba tambaya ba, Allah ya baka haƙuri. Shi ne karatu na ɗaya. Karatu na biyu, yaro ne ɗan mutane yana wasa aka kama shi aka murɗe masa wuyansa. Ka kashe ɗan mutane ba laifin da ya ma? Ba na ce ba tambaya ba, in na ƙara tambaya a nan darasin ya fito fala tusahibni. Ba musahaba. Ka kore ni kawai. A ƙarshe sun je gari suka yi aiki na wahala bayan ba a sauke su a garin ba. Annabi Musa ya ce ba za mu tambayi lada ba, ya ce mun rabu. Don taƙaita mana. A tarihin Annabi Musa daga ina ya fara? Daga cikin akwati. Lokacin da Annabi Musa zai zama annabi, wahala ta ƙarshe da ya yi shine wahala da ba ba shi lada ba. Haka ne? A cikin akwati babansa fi tabuti banzi fihi fil yammi fa yulqi al yammu bis sahil ya'khudhu aduwwuhu. Waye ya tsare shi a wannan lokacin? Jirgin waye tuka? Shi ne aka ce mai kai da kace to yanzu ba Allah kake so ka sani ba, to na fasa jirgi. Sai ce ya ruwa yake shiga. Ana so a tuna lokacin da aka saka a cikin akwati Annabi Musa. Ba ka kalla ana ba cewa kai Allah ba, yanzu ma Allah kawai. An murɗe wa ɗan mutane wuya. Ya batun haddi, ba za a yi haddi ba, haɓa Annabi Musa, kai a baya ba fa kaza hu Musa, ba ka da alaihi ba, ba kai kana shi wani mutum ba duka ɗaya daga rabiya shi kenan ya mutu? Wa ka kalla anan? Allah.
An yi aikin wahala ba a biya lada ba. Kai ka jawo 'ya'yan Annabi Shu'aibu ruwa, aikin mutum 40, waye baka lada? Ba wanda ya baka lada. Daga nan ka zama annabin Allah. An yi samari ɗin rayuwarsa a cikin tafiyar gaba ke ɗaya. To amma ku kula da wani abu inda zan ba mu wani aiki babba. Bayanin farko da za a fasa jirgi cewa in fa'arattu an a'ibaha. Fa me? Fa'arattu. Kalmar da ta irada ce. Irada ta waye ce? Ta Allah ce. Sai ce fa'arattu nawa? Ɗaya. Da aka yi gaba ya murɗe wuyan yaro sai ce fa'aradna. Yanzu mun tashi daga arattu mun koma me? Aradna. Da aka je aka sai ce me? Fara da rabbuka. Anya ba karatu a nan? Tsakanin arattu da aradna da arada rabbuka anya ba karatu? Cikakken karatu a ƙaramin kallon. Kar ku yi tsammanin cewa kamar wani masu matik ne ina so na yi wasa da hankalin ku. A ina so nuna maka zantar rijalal gaiban nan in ba aka baje shi to dare guda ne wallahi. Wallahi dare guda ne. Kawai in baka ciki kawai kalle su ka ta kaza in Shehu ne jagora kawai. In baka ciki kawai baka ciki. Amma ban ta ƙarya na ababen zanga-zanga ban dama a gaiba kai abu. To kuma abin da aka yi a gaiba kai na ruwanka da zanga-zanga. Shi kenan da misali masallaci ka zaka ci gaba da nafila. In ya zo zai sallah ka ce ba shi ne liman ba. Shi kenan wannan rijalun zahiri ne ba na gaibu ba ne. An fahimci abin da nake nufi. Duk wahalar da ake wajen fahimtar da mutane wannan kamar kana yi mutum bayanin zaki ne bai sha suga ba. Wai mutum da ya zo kake so kamar jawabi. Menene zaki? Ka ce abin da yake cikin suga ai ban taɓa sha ba. Ina cikin lemo ai ban taɓa sha ba. Ina cikin ai ban taɓa. Dan kwatanta min idan mutum ya sha a baki ya zai ji? Ba za ka ce masa. Zaki yake so ka faɗa masa ba masa ba zaki. Ai shiga ne zaka ce zaki ne da shi. Sai ya ce shi bai taɓa shan wani abu mai zaki ba a duniya, shi zaki ya yake. Me ya amsa da zaka bashi? Sai ka ce malam ba za ka iya ganewa ba wallahi sai ka sha. To Allah ya ta malam ba za ka gane karatun nan wallahi sai ka shiga cikin makarantar. Kana kada wajen sarki wani garbi farfara wani duk magana ne akan wilaya da muƙami. Muƙamin kuma fa na wirasa ne, wirasa ta Muhammadiyya. Al-ulama duka a cikin wannan hadisi ne al-ulama malamai magada wane ne? Ko kowa ko ya gada shi ya gaji manzon Allah. To da ya gaji manzon Allah sirrinsa ya nashi a jikin wa. Kuma a kowane zamani akwai bawan Allah da ya fi kowa kusa da manzon Allah. Shi a nasu zamanin ya fi kowa kusa da annabi ko a yadda ko kar a yadda. Shi ke nan mun yadda mun je na je wajen wani shehi a Sudan babban malami. Yana cikin jazba. Ya yi karatu ya yi karatu. Sai ce wallahi zan faɗa muku a wannan zamanin ba wanda zai samu annabi sai ya zo ta wajen mu. Haka bayan Allah suke. In suka shiga cikin wata hala a cikin lamarin annabi suna faɗan wannan. Wani abokin tafiya ta bincin shi sai ce ka ji wani bawan Allah na cewa ke sai an ga abu. Yace ni kuma in za a kulle mu da ni da shi a cikin ɗaki sai na faɗa masa waye annabi. Fahimta haka tsari nake da bayan Allah. Shi Ibrahim yana cewa shi anan yana kallon manzon Allah yana cewa ba su yanke ba daga gabas ko yamma su yanke wani tudu ila makkatin falfadin kenan. Ila makkatin su ce za su je maka illa lashin mushada'i ai na riga na kwashe sirrin kamshi na za su je su samu. Ni sirri na riga na ɗebe shi. Walillah. Wai me yasa ba zan faɗi wannan? Wa'ayi yau ma. Yau haƙiƙani na ayin Muhammadu haƙiƙanin mabiyin manzon Allah ne. Wannan shi ne abin da ake cewa mutaba. Me ake ce masa? Mutaba. Idan kana tafiya irin ta manzon Allah, kana cin annabi irin a cin abinci irin na annabi, kana shan ruwa irin na ma'aiki, kana bacci irin na ma'aiki, kana rayuwa irin ta ma'aiki. Idan ana so a ga photocopy na mai kwaikwayon manzon Allah, wa za a kalla? Kin za a kalla. Shi ne abin da ke nufi da ainihin Muhammad. Amma za ka riƙa ai ya ce shi ne annabi Muhammad cewa bai ainu akaran kallawa ainu. In ɗaliban larabci sun so rikita ka sai su ce maka Mr. Lafziri, sai su ce maka ainu ido, ainu security, ainu kuɗi, Ainihin hakika su tarkita ka, su wahalar da kai, su wasa kwakwalwarka. Amma kawai magana ɗaya ce, mutaba'a ce, a hutar da kai a karon kallon. Yana faɗa maka ne hakikani na ni yau mabiyin manzan Allah ne. Shi yasa gaban ya zo da sarasirruhu fi haikali warwa'i, cikin zuciyata da skeleton na ƙashi na gaba ɗaya sirrin manzan Allah ne yake yawo. Shi yasa idan ka ganni na kwaso sirrin ma'aiki ne. A nan yabo ne ga annabi ko ɓatan shi ne? Yabo ne ga manzan Allah. Yana nufin bai isa ba, bai kai ba, sai da ya jingina gawa ga manzan Allah. Don haka wa ahlu zamani, mutanen zamani na, kulluhum dukkan su fada raqiyan, kowa ya samu taraki siwa man qala haji, sai dai wanda ya ce ba zai bi irin tsarin da na zo da shi ba. Asira hawa ya wannan son zuciya ce za ta yi ta wasa da shi, za ta ribace shi. Ashe shi Ibrahim yana da lahaju. Me yana jinsa? Shi ga can muka je na faɗa, laqad harrama al-wajbu al-halala muhalliman fa hal hadha al-qada'u sadidu la in hada an nahjar rasul fa innani ala nahjihi ma ishtu fa huwa hamidu. Yace idan wani abu ya zo mun zuciyata zai halatta mun haram, ko da soyayya ce, ya haramta mun halal, ya halatta mun haram, yace to ni zan tsaya akan karantarwar annabi don ban yarda da wannan hukuncin sa ba. Dan in ya kauce wa tsarin manzon Allah, fa innani ala nahjihi, ni kuma zan tsaya akan karantarwar manzon Allah. Shine sai Ibrahim ya ce to duk wanda ya bar kai irin wannan tsarin da nake, to za ku gani bataccen son zuciya ne. Yasa kullum muke magana akan matasa da suke zuwa da sunan da abin Shehu Ibrahim. Yanzu dan Allah zan ba da misali, da yawa daga cikin matasan da suke zuwa da wannan abu, da wannan tsari, alamar ta farko da za a ga mutum ya tara suma. Haka ne ko ba haka ba? Tun da kuke ganin hoton Shehu Ibrahim, kun taɓa ganin sa da suma? Shehu ba ƙasa ne ba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu mutum zai fara malantar sisa sisa, wai me sisa ne? Me sisa? A wajen fulanin ƴan leman dai mutanen Senegal ne, in ka sun ce sise suna nufin fulanin jeji. Kuma ɗabi'an fulanin jeji ne su tara ne, su tara gashi. Dan shi ne al'adan wasu ne. Shi Ibrahim da ke wayayye ne, ƙwararre ne, ya yawo a cikin al'umma. Dan ƙasar na tara su ma, shi kuma ya fahimci al'umma da yawa aske su ma suke, sai ke aske tasa. Kai kuma sai ka ce sai shehu kake, sai ka je ka ɗebo su ma. Me kake kenan wannan? Mu a nan a wajen mu ɗayan biyu ce, ko dai ka zama ɗan gayu ko ka zama ƙazami ko mahaukaci. Ɗan gayu suna tara sunansu ko? Wanda ta yi gayu ce ba da ta je kayan ka kai kayan ka, ba wanda ya hana ka ba. Ni abin da kullum nake faɗa shi, iskanci nan ana yin sa a cikin duniyar nan kala kala. Me yasa dole iskanci nan za a yi sai an ce da sunan faira za a yi shi? Kaje kai kayan ka, duk abin da za ka yi na iskanci a duniya na akwai wanda ya fi ka. Na kaɗan kaɗan ne wallahi. Da kan ka kwabar muna zaɓen Allah ce za ka shiga, ka je kai kayan ka. Amma ka ɗauko ɓarna ka ce wannan ɓarnar sunanta Shehu Ibrahim ko sunanta faira Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim yana faɗa duk abin da ya zama sunansa son zuciya da saɓan Allah, kaucewa karantarwa ta ne. Shi na abin da Halifa ya buɗe mana yake cewa a duba Risalatul Muntaqim. Ai ya faɗa ne cikin Risalatul Muntaqim. Kuma ina faɗa Risalatul Muntaqim ita sai da a mata majalisi mai zaman kanta, dan title ɗinta na farko wanda ya fara aunawa a wajen manzon Allah waye fi kowa matsayin fiye da Sayyida Fatima. Amma shi Ibrahim da zai buɗe Risalatul Muntaqim ya buɗe da ya faɗi mata bintu Muhammadi, ma'aiki ne ta ya faɗi ma yara nan Muhammad, ba zan wadatar miki da komai a wajen Allah ba in kika kauce akan manhajina. Ba ta kauce akan manhajinsa? Tsokarsa ce ba. To ta yanzu kan annabi za ta kauce daga tsarin annabi? Tauna tsakuwa ake danne. To sai kike nuna maka cewa idan ƙauna za ta sa ma'aiki ya faɗa wa ƴarsa tsokarsa irin wannan magana, ina kuma kai mai da'awar cewa kai masoyi na ne, sai saurara maka? Babu ni babu kai. Mutum ya ɓata lokaci, ai ku ne ba ku gane ba, wani mukami ne ba ko wani mukami ne, faɗa mana sunansa. Duk magana akwai wani matashi ya taɓa mun magana, ai a cikin mimiya sun karanta ce mimiya kake magana. A Najeriya mun san almajiran shawarar Tijjani, mun san almajiran mu ba mu ga Shehu Malam Tijjani ba, dan ba a haife mu ba da shekaru da yawa Maulana Shehu Malam Tijjani ya rasu.
Amma mun san almajiran Shehu Malam Tijjani, ba wanda muka ga a zawiyarsa ya je ya sa madarasin mimiya, ba mu taɓa gani ba. Dan ba su ɗauki wannan abin Shehu Malam Tijjani ya bar musu ba. Duk almajiran Shehu Malam Tijjani ko ina ka je za ka je ka same su daga tafsirin Alƙur'ani sai karatun Bukhari sai Muslim da sauransu. Zai mun dogon bayani akan Shehu Malam Tijjani, nace masa malam, abin da zan faɗa maka, mahaifina da ya haife ni ya yi tarbiyyatul azkar a hannun Shehu Malam Tijjani da 'yan mota. Ni na san wata irin tarbiyya Shehu Malam Tijjani ya yi muridansa. Yan uwa mu sani, mimiya ba ba littafin da riƙa wasu. Muridi ne yake yaban malaminsa, ɗalibi ne yake yaban malaminsa, shi kenan daga wannan ba ta da wani suna. Amma za ka da ita ma manhaja ce a cikin ɗariƙa. Ya kamata mu fahimci cewa jahilci ke kaiwa mutane zuwa ga wani tunani na daban. Shehu Ibrahim ke cewa duk abin da nake faɗa wa ma kuntu shaɗahan wa da'awa, ba wai ina faɗa ne dan sururu da sumbatu ba, kuma ba da'awa ba ce. Wa habtu jami alfa'izin wula'i, dukkan wani mai rabo zaka ga sun samu soyayya ta. Wa biyu fa'ul jawrul azim, zalunci mai girma da aka ajiye a cikin wannan ƙasa na saɓan Allah da ƙwace mutane kayayyakin su saboda mulkin mallaka, da ni ne Allah zai ɗauke wannan abu. Kuma mun gode wa Allah bai bar duniya ba, kusan duk ƙasashen Afirka sai da suka samu yancin kai. Ina masu tambaya akan faida? Sai ya ce bi faidi yanalu dinu of alwai. Ita faira nan gaba da ake ta magana wani tsari ne da zai daga tsarin addinin musulunci. Tsari ne da zai daga tsarin ne? Menene addini? Innahu Jibril atakum yu'allimakum. Wato ita faira ta zo ne don tabbatar da tsarin shari'ar musulunci, don tabbatar da inganta tauhidi, don tabbatar da gyara ihsani a zukatan mutane. Shehu Ibrahim ya zo ya koya wa mutane sallah da irin yadda Annabi ya ce ayi. Ya zo ya koya wa mutane azumi irin yadda manzon Allah ya ce ayi. Da haka tsarin ilmantar da mutane addini mai inganci shi ne hakikanin abin da ake nufi da faira ta Maulana Shehu Ibrahim. Saboda addini, wasu daga cikin malamai za su koya ma shari'a ne kawai, wani tauhidi kawai zai koya ma, shi kuma ta a dunkule addini a bawa mutum shi ne abin da ake nufi da faira. Na rasa yoshi ma'anar faira. Yanzu wannan diwani ne a hannuna. Idan ka ce mutum ya je ɗauko maka diwani da sautin Shehu Ibrahim, za a samu? Babu shi jama'a, babu. Babu shi. Diwani da sautin Shehu babu. Saboda ba taɓa zama a gaban mutane na karantawa ba. Shi in kaga abin da yake karantawa alburda ce da sauransu. Amma fa bawan Allah na Allah ya ƙara masa yadda. Sai da ya tsara komai ya tafi. Farkon mutum in ya shiga ɗariƙa, Shehu me zai fara? Ce labudda an tuqaddima ta'alluma. Ka fara gabatar da koyon karatu. Sannan wa kulli shir'atin ilahi muka muhikima na ganka a wajen aiki da shari'ar musulunci ka cika daidai. Duk inda ake saɓan Allah a neme ka a rasa. Duk inda ake biyayya ga Allah a same ka a wannan wajen. Yace al-ilmu ummi huwa imamul amali. Na rantse muku da Allah, yace ilimi shine jagoran aiki. Shehu Ibrahim akan batun aiki da bin ilimi sai da ya ba da wani misali irin yadda ya nuna yadda ake ƙarya da shi da sharta. Yanzu nan mutum zai shiga kawai ce ni sharu ne daga gari kaza. A yi dabbara a ce a zo a yi girma. Shehu Ibrahim sai nuna ba wannan ce sharta ba. Yana nuna mana irin yadda mutane suka mai da jahilan jagorori. Ba malamin da ya yaƙi jahilan shehunan irin Maulana Shehu Ibrahim. Yanzu da zarar mutum ya fara mafarki ya zama shehu. Ya ga ya Shehu Ibrahim da Shehu Abdulrazak da Shehu wane ne aka rako aka zo aka naɗa masa rawani aka ɗora shi akan kujera, shi ma sai ya rawani shi kenan sai ya zauna ya zama shehi. Ya je imamu ya yi azkar, ya je gun wani ya ba da sirri, ya je gun wani da aka ga takardu turum a gabansa, shi ma ya zama shehi. Ba Akhdari ba Ishmawi, bai san komai addini ba. Wallahi a zamanin Shehu Ibrahim ƙarya kake. Baka san komai addini ba ka zo kai da awon shugaban ƙarya kake. Na fa'aniyar ashrara. Ai ashraran banza Shehu Ibrahim ya ce ai manzon Allah ya kore su a gabana. Ai mutumin banza baya iya zuwa gaban Shehu Ibrahim ba. Staha ya ce wa saqali rijalatuha.
Allah ya tayi sai koro min mutane masu tsoron Allah, irin su Maulana Shehu Muhammad Jibrila, irin su Maulana Shehu Abdul Razzaq, irin su Maulana Shehu Malam Tijjani, irin su Maulana Shehu Atiku. Kai kana tsammanin abin nan idan tsari ne ko zai yi a ce malaman da a ƙasar su ne suke ɗauke da dukkan harkoki na ilimi a ƙasar gaba ɗaya, sai ya zo ce musu ku zo ku ajiye duk ɗaliban ku zo ku bi ni. Maulana Shehu Usman mai hula, Shehu Ibrahim ya zo ce kowa an ce Shehu Ibrahim ya zo, sai kawai aka sanar aka ce to kowa ya zo da ɗalibansa ku zo wajen Shehu Ibrahim. Shehu mai hula ana jiran a ga, saboda yana da ɗalibai da yawan gaske, sai ake so a ga ya tuko da bataliya kala kala, sai ga shi kaɗai.
Ina almajira? Muna sauraro za ku zo da tarin almajirai masu tarin yawa, kawai sai zo shi kadai. Ina almajiran naka suke? Ce idan da cewa aka yi Shehu Ibrahim ya ce in taho masa da almajiran, sai ce duk inda na san sai in je in gaishe su. Yace amma tun da ya bayyana ai ba mu da almajirai, duk almajiran mu nasa ne. Yanzu ya ake ciki? Mutum yana zuwa wani gari, idan mutanen gari suka lafiya da shi, suka
fara zaman sallama masa, suna ɗan karɓar ɗan asrar
a wajen su, yana ɗan ilmantar da su.
Shikenan, da zarar ya ga an ce wani malami ya shigo, ya shiga gaba da mutanen garin ba sun Su bar wajensa su koma wajen wani.
suna neman su mata waye.
Allah ya kiyaye. Kai ba daga addini ne, yaɗa addini ne, yaɗa addinin musulunci ne, yaɗa tsarin addinin musulunci ne. Faira ba ta nufin wannan wasannin banzan da ake. Addini da gaske kuma ba da wasa ba. Menene ma'anar faira? A same kan za ka yi sallah irin ta manzon Allah za ka yi, za ka kwaikwayi ta annabi, azumi irin nasa, komi irin na manzon Allah kake kwaikwayo, wannan shine dan faira. Shekul Islam ya ce wa man sha'a ya ti qabla mamati, wanda ya so, ana cewa su wani ba sa fara, ita duk wanda ya so kafin mutuwarsa, dab da mutuwarsa ya zo ya karɓi ya shiga cikin al'amarin nan. Wa man sha'a la wanda ya so kuma ba wani damuwa, ya je ya ci gaba da gaba da wannan fairatawa ahli shaqa'i, wa'annan suna ma'abuta tabewa. Wato mutum bai taɓa shirya faɗa da faira ba sai ya zama taɓaɓɓe. Wa man rama itfa al-nur ilahina, duk wanda yake so zai tumɓuke hasken Allah, aballahu an yi dufayi, Allah ya ta tumɓuke wannan hasken ragama ida bisa dirmuza hancin magauta na sa urtimu bil majid dalal urufa da alfarman manzon Allah zan dirmuza hancin manyar shirka wa taslis, duk wanda yake kallon shirka da ukunta Allah cewa Allah yana da ɗa da mata, duk wanda yake ganin haka ali kila'i makiyana zan dirmuza hancin su. Sai yanzu ya zama shakiyanci, kaga mutum ya sa koros kuma ya ce dan fara ne. Abin da Shehu Ibrahim din ya yaki da shi. Shi yasa a duniya Shehu Ibrahim ba shi da makiya irin waɗannan mutanen da suke cewa su yan hakika ne, ba shi da makiya irin su. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Idan da tasu za a biya, da yanzu ba a maganar fara a cikin duniyar nan. To amma koyaushe komai gurɓata da irin aikin da shi ya aiko su yi, bayan Allah suna nan, kuma aikin Allah yana nan yana ci gaba a cikin al'umma. Shi Ibrahim ya ce hadamtul lazi qad assasuhu, dukkan mutanen nan masu kin tafarkin Allah da manzon Allah, na rushe abin da suka assasa. Wa innani, ni kuwa duk wanda zai je wani aiki na bata fairata, bi sirri mukaffa la yuhaddu bina'i, da alfarmar manzon Allah ginin da ne babu wanda ya isa ya girgiza shi. Ramauni sun jefe wa ma nalu murada, amma ban samu abin da suke so ba. Wa inna li umazziqu bil magi jumu'a ila ni fa da alfarmar manzon Allah duk taron makiyana ina kekketa su gaba ɗaya ina wucewa. Alhaji Ibrahim sai yi zama hadal jam, wannan taron dangin da aka yi na cewa wai za a rusa tafiya ta, to gaba ɗaya zan rusa shi gaba ɗaya. Hakan wa innakum yuwalluna adbarar riqab imai, ina tabbatar muku za su juya da baya a guje. Yasumuna daima lil qadami, suna ɗanɗana zalunci ga kadimin manzon Allah. Wa innahu tatarrasa bil muqtari, ba su sani ba shi Maulana Shehu Ibrahim ya yi garkuwa da manzon Allah qabla ruma'i, kafin mai harbi ya harbe shi. A yau sha ala dar al-amin kadimi, yanzu wanda yake kusa da manzon Allah a ce za a tsorace wa ka hadimin manzon Allah maka'idu abna'i, wai tanadi mungun tanadi irin na mutane waɗanda suke Ahli baga'i, ma'abota zalunci. Wa qad zakarafa al-aqwam makram, wasu ma mutane sun shirya wani makirci, bina duwatin, suka shirya wata semina, wa karɓo kitaban, suka rubuta wani littafi, kasu da daɗe biya iwai don ƙoƙarin haske na gaba
a duniya, ana so a tumɓuke shi. Wa alman ulma ki tawafa bi baitihi, wai makiya shin san
hana manzon Allah ɗawafi a ɗakin Allah bi Makkata, a garin Makka, yawmal fatah, ranar wacce da haya, a lokacin hantsi.
buɗewa,
Wa hal mana una shirar diyanati, shin sun hana yaɗa addinin musulunci da'iman bi kulli biladillahi, a dukkan garuruwan Allah, dole biqa'i, tsawon zamanin wanzuwa ta salatu
wa taslimu alayhi bi qadrihi wa alihi wa ashabihi.
Wa alihi wala'i. To Allah ya yi salati ga annabi da alayensa da sahabbansa. Don uwa, a cikin nan mun ci manhajin Shekul Islam da auren musulunci,
yaɗa sunan annabi,
yaɗa ilimi, daga addinin musulunci. Bai taɓa zuwa wani gari ya je ya ce, "Ya ku mutanen gari, ina kiran ku, ku zo ku shiga ɗariƙa" ba. A'a, ko ina ya je lafazin sa ɗaya ne: la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan shi da abin da Shehu Ibrahim ya yaɗa. Abin da sa karanta wannan harin dan ɗan uwa su ji shi wanda ake cewa ma'abocin fayar, ga abin da ya faɗa, ga abin da yake nufi da fairarsa, abin da mutane suke zuwa suke yaɗawa, duk da ana faɗin Risalatul Muntakim, zan ɗan yi magana a kanta, shine saƙona na ƙarshe. Risalatul Muntakim, Shehu Ibrahim ya rubuta ta ya bawa babban malami Sheikh Ahmad Tam. Ahmad Tam dattijo ne, ɗaya daga cikin almajiran mahaifinsa. Aka zo suka ba shi labarin waɗansu mutane sun je suna saɓon Allah, suna wasa da addini, kuma sun ce sun shiga cikin jazba, sun shiga cikin wani hali, ba a gane abin da suke su ba wanda ya gane su. Shehu Ibrahim sai ya rubuta wasiƙa. Sai ce, wannan wasiƙar da na rubuta, ina so duk mutum a duniya har alkiyama ta tashi, in dai ya ce shi almajiri na ne, to ban yadda ya bi ni ba sai ya mallake ta, kuma kullum sai ya karanta ta. To a nan zan faɗi laifin shehunnai. Risalatul Muntakim tana da yawan dai ba san ta ba. Shi kuma Shehu Ibrahim ya ce ya yi ta dan wa? Dan mabiyansa. Amma za ka samu da yawa ba su san da ita ba. Me yake faɗa? Bayan ya zan tsallake farkon, ya ce isnani laysa minni wala min at-tariqi fi shay. Majzubun lam yasluk wa salikun lam yajzum in baqiya ala halihima wa sayrihima wa inna hali kama alimtum man arada an yakuna ma'i falyasluk tariqi بامتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن والتعطش والتشوق إلى الوصول إلى مرضاة الله تعالى ورسوله. وأما من ينتسب إلينا ويرتكب شيئا من المحرمات فأشهد الله وأشهدكم أني بريء منه. Mutum biyu ba sa tare da ni. Majazubin da bai yi suluki ba, majazubin gaske. Mutumin da gaba ɗaya kullum a cikin tafiya yake kawai, Allah, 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 Allah. Irin waɗannan mutanen kasuwa ma ba su je su ba. Za su takure na a buɗe kawai Allah, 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 Allah. Ce wannan baya tare da ni. Sai ya yi suluki, ya dinga dawowa wani lokacin ya gane akwai zuwa kasuwa, akwai neman abinci, akwai zuwa wajen iyali, akwai ya dinga ganewa irin wayan. Wannan wa majzubin gaske nake magana. Majzubin gaske irin waɗanda ɗazu na ba da misali, a gaba ba da misalinsu. Ina wani ana magana sai ana cewa kai kuma ba ku san almajiran Shehu Ibrahim ba, ai almajiran Shehu Ibrahim sun cika sun yi tatul da sanin mukamai guda uku. Yace abin da kuke faɗa min anna muridiyya wa a'un min tali'un min asmin al asrar al hadrat taraza fa na'am. Kun ce wai ɗalibai na sun cika da sanin burgami guda uku na ilimi na sanin Allah, gaskiya ne. Yace walakin aina muridun minkum, waye muridin nawa a cikin ku? In ji wa? Shehu Ibrahim, waye muridin nawa a cikin ku?
In dai duk da kuke faɗa, ya ce gaskiya ne. Ya ce ba abin da ya janyo haka sai da yawa daga cikin shekunai sun yanke ma alkawari tare da mu. Amma mutum ya taso man ya dawo wajen mu, daga idan bai taru ba to ya tafi wajen wani shehin da ya fi mukami a wajen Allah. Shi ne a cewa a gabana akwai mazaje matasa suna nan sun manta da matansu na gida, ba wai ta haram ba, a ta gida ma sun manta da ita ta halal. Ya ce wasu sai mun masa izini mun ce tashi ka tafi wajen iyalinka tukunna zai tafi, ya zauna yana ta zikiri. Ya ce wani kuma illa bil ikrahi, sai mun kama shi mun san an ɗauke ki da ƙarfi ba. Abdullahi dan Amr dan As babansa ya masa aure, sai da matar ta yi wata 3 ko kallon ta bai ba, kullum da daddare sallah, kullum da rana azumi. Baban ya ce ba zai yiwu ba. Ya kai shi kara gun ma'aiki, da ƙyar ma'aiki ya lallaba shi aka ɗan samu ɗan lokacin da zai na bawa mata. Ke ce a gabana nake da irin waɗannan mazajen. Wani sai an ɗauke shi da ƙarfi an kashe wajen matar. Wani muridin sai an jefa shi ɗaki an caƙo ba a gida tukunna zai shiga cikin gidansa. Suna nan suna ambatan Allah. Ya ce to na rantse muku da Allah haka almajirai na suke. Ba su da lokacin tuna wani abu na jin daɗin rayuwar duniya, shauƙin su ga Allah ne. Wanda duk ya ji ba haka ya ba, ya ce to shi ba almajiri na ba ne. Duk wanda ya ji ba haka yake ba, ya ce wallahi ba almajiri na ba ne. Za ki ga wasu 'yan iska a tafi can da 'yan mata guda biyu, can da 'yan mata guda uku, a ji a kuma kullum zaton shi ne za a tafi majalisi, za a yi kaɗe-kaɗe, za a yi raye-raye. Shi ne ce ni hali na kamar yadda kuka sani, duk wanda yake so ya kasance tare da ni to bi irin hanya ta. Menene hanyar ka? Yace in gan shi a inda Allah ya yi umarni, na rasa shi a inda Allah ya yi hani. Wa'annan shagunan wanda idan saɓan Allah iso ya ɗansu a cikin zuciyarsu kuka suke yi. Yace a zahiri mu ganka haka, a baɗini mu ganka haka, mu ga kana shauƙin neman yardar Allah da manzon Allah. Yace amma wanda zai jingina da ni kuma ya je aikata abin da ya ga dama na saɓan Allah, ya yi ta iskancin da ya ga dama, kuma ya ce ingas ingas. Ya ce fa ushidullah, sai da ya fara da wannan, Allah ka zama shaida ta. Duk wanda ya ji wannan sako ya ce ku ba ku zama shaida ta, anni bari'un minhu, wannan mutumin babu ni babu shi har abada. Kuma ban rabu da shi ba sai da na tabbatar da cewa Allah ya rabu da shi, manzon Allah ma ya rabu da shi. To in wanda ake son Shehu Ibrahim ya faɗa ne wai? Me ake so ya faɗa? Kuma ya ce wannan wasiƙar ita kaɗai ce ya bari, duk abin da Shehu Ibrahim ya rubuta wannan ce ya wajabta ke sai almajiransa ya mallaka. Ga jawahir rasa'il dukka wasiƙu ne kala-kala masu tarin yawa Maulana Shehu Abdul Fatah ya tattara, amma Risalatul Muntaqim ce Shehu Ibrahim ya farkanta wa almajiransa dole sai sun mallaka. Saboda me? Saboda ita ce take ɗauke da saƙon haƙiƙanin manhajin karantarwarsa. Yan uwa, addini yana cikin wani hali. Mu bi Allah, mu bi annabi, mu tsaya mu yi addini da gaskiya. Me yake faruwa da mu ne? Me yasa waɗannan matsalolin da a da babu su? Me yasa a yanzu suka yi yawa? Wannan fa yana tabbatar maka da cewa ƙarshen zamani ya zo. Saboda yadda al'amuran addini suka koma a cikin kowace irin tafiya za ga cewa zaɓaɓɓu safuwa ɗin ‘yan kaɗan ne. Hayaniya ta can sai kana tarewa wacce kana tsammanin ita ce hayaniya, in wata ta kullo sai ka rasa yadda za ka yi da ita. Kuma duka da sunan addini. Da haka muna jan hankali. Aiki yana gare ku matasa da abu guda biyu. Tashi ku yi ilimi, ku san ɗariƙan nan. Na faɗa wa su Malam Umar cewa gobe da matasa masu neman ilimi za mu ɗanyi ‘yar bita a kan littafin Hakikatu Ɗariƙatu Tijjaniya na Maulana Sheikh Ibrahim Salim, insha Allah da misalin ƙarfe 10. Abin da muke so, muna so a isar da tsabtataccen tsari na ɗariƙar Tijjaniya ga al'ummar Annabi gabaki ɗaya. Ɗariƙar nan an cuce ta, an cuce ta, an cuce ta. Yau mu ɗauki Ruhul Adab kawai, a ji a karanta Ruhul Adab, a ji waye ɗan ɗariƙa a ciki. Idan kana karanta Ruhul Adab kana jin da Shehu Ibrahim yake faɗan ɗan ɗariƙa, in ka waiwayo ka tuno ɗan ɗariƙa yanzu kawai sai dai ka fashi da kuka.
Waye ɗan ɗariƙa? A wani wato ɗan ɗariƙa in ka karanta Ruhul Adab kawai wani model ne, wani namuzaj ne mai kyau na hakikanin yadda ake so mabiyan manzan Allah ya kasance. Mai zaman lafiya, mai addini, mai bin annabi, mai waƙe da kowace irin barna, wannan shi ne ɗan ɗariƙa. Shi yasa na da in za a mana misali da ɗan ɗariƙar da sai a ce ko tsuntuwa ba sa iya ɗauka. Tsuntuwa da zarar mutum ya karɓi ɗariƙa, tsuntuwa in ya gani a hanya ba zai ɗauka ba, dan wannan kuɗin da zai tsinta yana tsantsanin bai san wanda ya jefar da shi shin na halal ne ko na haram ne, ba zai iya ɗauka ba. Wanda ba zai ɗauki tsuntuwa ba shi zai mai wani ya ɗauka wani. Ai ba wai maganar mutum ya daina sallah wannan ko wayannan mutanen duka haka shi Ibrahim ya kasa su, da masu kin yin sallah, da masu wasa da shari'a, da masu halatta haram, da masu allantar da shi, duka haka shi Ibrahim ya raba su. Kuma ya yi magana a kansu ɗai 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 da abubuwan da ya haifar da su. Kuma ya shelanta wa duniya cewa waɗannan mutanen ba mutanensa ba ne. Amma daman dole ilimin zauki, sufanci tun daga zamanin farko haka yake shan wannan wahala. Haka sufanci yake. Shi sufanci na gaske, idan sufi ya ɗanɗani wani abu, ko a tsarekunsa ba kowa yake fahimta ba. Yanzu a cikin sahabbai akwai abin da idan irin majazuban nan na gaban annabi suka yi, sauran sahabbai sun dinga cewa don me aka yi kaza. Tafsiri ba Abu Zar Gifari ya je yayi a Sham, amma Muawiya ya ce ni ƙara yin wannan tafsirin sai dai bar garin. Tafsiri yayi wallazina yakunzuna zahaba wal fiddata yake fassarawa, sai ce daga yau duk wanda ya kwana da ƙwayar hatsi guda ɗaya a gidansa ɗan wuta ne. La yanfuduna fi sabilillahi wa bashirhum bi azabin alim. Dan wuta ne. Awo ya ce wannan karatun ku faɗa wa Abu Zar al-Ghifari kar a ƙara yin sa. Yace ai shi ko haka ya koya a wajen Annabi, ba wanda ya sai hana shi. Yace yau za mu yi maganin sa. Tun da ya ce haka ya koya, sai da dare yayi sai ya nemi kuɗi da yawa. Sai aka aika wa Abu Zar da gida. Yana zaune bayan isha kawai sai yaro ya zo. Sai ce gashi daga gidan wali ko hakim an ce a kawo maka wannan. Ya duba sai ga kuɗi ne, ya ce ni ya ce a kawo, ya ce kai ce a kawo. To shi kenan je ka. Yaro tashi ya tafi. Washe gari ana sallar asuba sai ya ƙara tura wani, ya ce ka je ka ce wa Abu Zar Gifari wannan kayan da aka kai masa an manta ba gidansa ake ne ba, abin da ake so kuɗin kawai ya kwana, shi ma ya ɗan wuta ne. Ɗan aike yana zuwa ya ce masa kayan da aka kawo jiya, kuɗin da aka kawo da daddare gidan nan an ce an yi mantuwa ba kai za a kawo ba, don haka ka ɗauko in je hakimu na wannan garin ka bayar za a maida masa. Ya ce kai aka aiko je? Ya ce ba ni aka aiko ba. Ya ce amma wanda aka aiko ya shirme ba ƙarami ba. Sai dai ku zauna mu dinga zagawa gidajen da aka rarraba suka siya abincin da za su ci jiya, in akwai saura sa tattaro su ba ku, dan yadda kuka kawo haka muka ba wa inda Allah ya ce a bawa. Wallazina yakunzuna zahaba wal fiddata. Hawa da ga abin ba zai yi ba sai aika wa Sayyidina Usman ne ina tsammani wasiƙa, ya ce masa to gaskiya wannan mutumin ba za mu iya zama da shi a garin nan ba, sai dai ya bar garin. Shi ne anan yayi mashhuriyar magana sa law wada'atum samsamata ala atqi hadha ala alla unfi da kalimatan sami'tuha min rasulillahi la anfastuha. Yace wallahi inda za ku ɗauki mashi ku sa a wuyan dannawa akan wai kan dai wannan karatun yadda na ga a wajen annabi sai dai ku yanka ni, amma wallahi ba zan yi ba. Da ya dawo kan Sayyidina Usman, Sayyidina Usman ya ce wannan karatun eh haka ne, amma ban ka ci gaba da yin sa to ai abin da yasa idan annabi ana kwana da kuɗi, manzo Allah ya taɓa kwana da kuɗi? Ba an ce ya kwanta da dirhami guda uku cikin dare kasa kwanciya ba? Sai ya ce ko an bar wani kuɗi ne a gidan na Aisha ta ce a duba, ana ɗaga tabarmarsa sai aka ga dirhami guda uku, ma'aike ɗaga ya ce da waɗannan a gidan yaushe mutum zai iya bacci? Ai na gasken ba sa kwana da kuɗi. Kun fahimce ni da kyau? Ina aka ga na kani kuma wai mu ba yanzu ta musamman idan da kuɗi isasshe a jikinka sai ka yi bacci har ka makara sallah. In babu kuɗi babu bacci.
Su kuma in babu kuɗi sai a yi bacci, inda kuɗi ba za su yi bacci ba, saboda suna tunanin wani fa bai ci abinci ba, ni kuma ga kuɗi a jikina ban je na kai masa ya ci ba. Akan tsarin mu suke rayu. Shi kuma ce haka ya gada a wajen Annabi, da haka su ba su taɓa kwana a gidansu da abinci ba. Sai aka ce to sai zai tafi jeji, ya je ya yi gidansa shi kaɗai. Aka ga shi kenan, to kun ji mace zuban gaskiya. Kawai sai je jeji, sai je gida. Da ya je gida, mutuwa ta zo ta, ana cikin wani hali, shi kare daga shi sai mata, kuma ga mutuwa ta zo, hankalin ta ya tashi. Sai kawai ta ga yana murmushi, ta ce ka kawo ni jeji ba kowa, alamun mutuwa ne a tare da kai, ina kuka kana dariya. Yace mutuwa kan yanzu zan yi ta, amma kin san murmushin nan menene? Yace a, ya ce daɗi nake ji a raina. Daɗin ne kake ji zaka mutu? Yace al yawma alqal ahibbata Muhammadan wa hizbahu, yau zan gamu da masoya na Annabi Muhammad da jama'arsa. Yayi wa bata su Abu Musa al-Ash'ari suka zo wucewa, yace wallahi mun mutu da ma'aiki tana. Ma'aiki ya ce a cikin sahabbansa akwai wani bawan Allah da zai rasa ne, ba mu san Abu Zarr ba. Shi ma a dokar dawa aka yi mai kabaki. Saboda me? Saboda irin nasu karatu. Me yake so nuna mana ana hatta a cikin sahabbai akwai irin wa'annan majazai da akwai irin wannan majazuban, amma kuma daga baya suna yin suluki, suna dawowa cikin wani irin yanayi. Sahabbai su suka ga abin da suka mutum ɗayan su ma yayi wafati ya dawo yayi magana. Ina nan a cikin Albidaya wa Nihaya. Sunan sai na nan cikin Jala'ul Afham, mashhurin sahabi wanda ana faɗan sunansa sai a ce allazi takallama ba'da al-maut, Zaid ibn Kharija. Zaid ibn Kharija. Miqdad bin al-Aswad ya kawo kissar wani sahabi su wajen biyu. Akwai wanda sai da ya dawo yana cewa ya gamu da manzo Allah, manzo Allah ce ko ya mutu. Yana nan cikin Albidaya wannan haya, Ibn Kasir ya ruwaito, ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba. Allazi takallama ba'da al-maut. Bayan an je lahira ya dawo yana Abubakar ya yi gaskiya, ma'aiki ma ya gaskiya, wani ma ya suka yi magana. Aka duba ya rayu a ba rai, amma dai sako yake isarwa kuma ya sadda saƙon. Babbar magana. To wannan ne abin mamaki? Akwai abin mamaki a cikin wannan? Mutanen da suka ga kututtire a gabansu yana magana? To wanda ya ga kututtire a gabansa ya magana, dan wanda ya mutu ya magana a gabansa bai zai tada masa hankali. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.